Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi namu mai suna Jini Na Ne, daga taskar Abdul Aikura, babi na farko. Sunana Ishmael. A cikin wani ƙaramin tsibiri muke zaune ni da iyayena, 'yan uwana da kuma sauran mutanen garinmu. Ƙauyenmu ƙarami ne, amma Ubangiji ya yi mana arzikin duk abin da muke buƙata. Muna zaune cikin walwala da kwanciyar hankali, saboda buƙatunmu ƙanana ne, hakan ya sa sanin ya kamata mu yake da ƙarfi. Kamar yadda mahaifinmu ya saba, a kowace ranar Alhamis yakan ɗauke mu ni da yayana ya kai mu bakin wani rafi domin mu yi wasa. Saboda a wannan ranar malamin da ke koyar da 'yan ƙauyenmu karatu yake komawa cikin birni domin shi ma ya gana da 'yan uwansa da kuma sauran abokan arziki. Mu asalin Maguzawa ne da ba mu san addinin Musulunci ba, har sai da da'awarsa ta zo mana a wannan shekarar. Hakan ya sa lokacin da wayanda suka yi mana da'awa suka tashi komawa, sai suka bar mana mutum ɗaya domin ya karantar da mu addinin Musulunci. A wannan ranar duk ƙauyenmu ba wanda yake zuwa ko'ina, domin gangami ake a raka malam har bakin gaɓar garinmu. Idan mutane suka dawo, sai kowa ya kama harkarsa. Wasu su je gona, wasu kamun kifi, wasu kuma su je kasuwa. Mahaifinmu kuma babu inda yake zuwa, gida yake dawowa kai tsaye saboda kai mu gurin wasa. Wani lokaci ma kafin ya dawo, har babarmu ta shirya mu domin zai kai mu bakin rafi mu yi wasa. Don shi a wannan lokacin babu inda yake zuwa, yayyenmu ne ke kula da komai. Domin Ubangiji ya azurta mahaifinmu da dukiya, da yawancin maƙwabtanmu ma a ƙarƙashin kasuwancin shi suke cin abinci, wanda yayyenmu ne ke kula da wannan kasuwanci. Cikin ikon Allah, yau muna zaune a gefen rafin da muke yawan shaƙatawa muna shan gwanda. Sai baƙin kifaye suka zo cikin wannan rafi suna wasa, abin gwanin ban sha'awa. Ba mu ba ma, har mahaifinmu abin ya ba shi sha'awa sosai. Saboda idan suka yi tsalle suka yi sama suka dawo cikin wannan ruwan, sai ruwan ya fantsalo mana jiki, ga shi da sanyi mai daɗi. Hakan ya sa muka yi ta kallon su har lokacin da za mu koma gida ya wuce. Agogon mahaifinmu ne ya faɗi yayin da yake kauce ma wani ruwa da suka fantsalo mana mai yawa. Yana dubawa sai ga ai lokaci ya ƙure, wanda kafin mu kai gida a wannan lokacin ma dare ya yi. Da sauri ya ɗauki takalmanmu ya sa ma yayana nashi, ni kuma sai ya sa nawa aljihu ya ɗauke ni a kafaɗa. Haka ya riƙe hannun yayana muka yi ta sauri. A cikin wannan sauri ne muka sha wata kwana wanda daga ita sai ƙauyenmu, babu kuma wata kwana a gaba. Take sai mahaifinmu ya fara taka jini. Sannan kuma mutanen da ya saba gani suna gilmawa ta wannan layin, sai ya ga babu kowa, kamar an yi ruwa an ɗauke. Jini ne ke kwarara a hankali. Muna dubawa sai muka ga wani hayaƙi ne ke tasowa ɗan kaɗan, kamar irin wanda aka yi gobara aka kashe. Hakan ya sa mahaifinmu ja da baya kaɗan, sai ya koma da mu bakin wata gona ya ɗan laɓe kaɗan yana kallon abin da ke faruwa. Bayan wani ɗan lokaci sai muka ga wani saurayi ya fito da gudu. Can kuma sai muka ji harbin bindiga, da alama an harbe shi. Muna kallo ya faɗi a gurin ya mutu. Hakan sai ya sa mahaifinmu ya koma da mu cikin wannan bishiyar muka ɗan ɓoye na ɗan wani lokaci. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan sai mahaifinmu ya kalli yayana. Kar ku sake ku fito har sai na dawo na ɗauke ku. Idan kuma har ka ga yamma ta fara yi ban dawo ba, to ka bar Ishmael a nan, ka taho a hankali ka duba, wataƙila ba ma raye. Wannan maganar ta yi ma yayana tasiri sosai a zuciya, don tun da muke da yayana ban taɓa ganin ya zubar da ƙwalla ba. Mu ƙanana ne, amma na san yayana da taurin zuciya. Hakan ya sa na duƙar da kaina ƙasa saboda ba na son mu haɗa ido da mahaifina. Dan na san halina na matuƙar son duk inda mahaifina zai je ya tafi tare da ni. Domin Ubangiji ya jarabce ni da matuƙar son jiki da kuma tsabar son yawo, don har yayyena suna yawan magana akan wannan matsala tawa. Shafa kaina kawai na ji ya yi, sai ya fara tafiya, can kuma sai na ji ya tsaya. Haka zuciyata ta dinga bugun tara-tara.
Saboda ban san me zai zo kuma ya faɗa ba. A hankali na ji ya dawo yana tafiya. Ya zo ya kama kafaɗar yayana suka duƙa ƙasa. Kamar na san nagartarka kuma na san abin da za ka iya. Ishmal ƙanwarka ce, akwai yiwuwar kai ne za ka zama uwa da uba a gare ta. Daga yanzu, idan mai kasancewa ta kasance, ba na son ka dinga tunanin kai yaro ne shekarunka 7 a duniya. Abin da kawai nake son ka sa a ranka shine kana da ƙanwa kuma kai kaɗai ne gatanta duk duniya. Tun daga wannan lokaci mahaifinmu bai sake cewa komai ba, a nan ya tafi ya bar mu. Mun ɗauki lokaci mai tsawo ni da yayana mun kasa yi ma kowa magana, ni na ma kasa ɗaga kai don na kalle shi. Bayan ɗan wani lokaci sai na ɗaga kai na kalli yayana, na gan shi ya jingina jikin wata bishiya. Babu abin da ke zuba a fuskar shi face hawaye. Haka na tashi cikin sanyin jiki na je kusa da shi na zauna. Sai na sa kaina a ƙirjin shi na kwanta. Yayana ya sa hannuwan shi guda biyu ya rungume ni saboda a wannan lokacin babu wanda zai iya lallashin kowa a cikinmu. Zuciyata ta riga ta mutu gaba ɗaya, hawaye ma bai da wani muhallin da zai zubo a idona. Saboda na zama tamkar kurma, don ban san yadda zan yi na hana shi zubar da wannan hawaye ba. Haka muka zauna na ɗan wani lokaci daga ni har shi ba mai lallashin kowa. A hankali duhu ya fara shigowa. Shiru na yi a kan ƙirjin shi, na kasa cewa komai. Saboda zuciyata ta ƙi zama guri ɗaya, tunani kawai nake yi na ma rasa wanda zan kama. A hankali muka fara jin kukan tsuntsaye yana fitowa. Bayan duhu ya fara shigowa. Sai yayana ya kama ni a hankali ya cire ni a kan ƙirjin shi ya kwantar a gefe. Saboda a wannan lokaci tunanin shi na yi barci. Ni kuma ba bacci ba ne ke damuna a wannan lokacin. Babu ma alamarsa. Na dai kawai rufe ido ne saboda ina ƙoƙarin danne zuciyata da irin bugawar da take yi tara-tara. Haka na ƙyale shi saboda na san abin da mahaifinmu ya bar mai. Na san duk maganar da suka yi da mahaifinmu. Kuma na san wannan kwantar da ni da ya yi zai je ne don ya duba shin mahaifinmu na raye ko ko ya mutun da ya ce mana akwai yiwuwar zai mutu. Sai na tashi na duƙa. Na kasa zama guri ɗaya. Na koma na jingina da bishiya. An ɗauki lokaci mai tsawo ban ga yayana ya dawo ba. Haka na sa gwiwoyina a ƙasa. Na haɗa hannuwana guda biyu na riƙe, na rintsa idanuwana na kalli sama. Abin da kawai na sani shine mahaifanmu sun shiga wani sabon addini wanda ko da yaushe suna yin sallah sau 5 a rana.
Sannan duk lokacin da suka gama wannan sallah da suke yi guda 5 a rana, nakan ga sun ɗaga hannunsu sama suna roƙon wannan Ubangiji da suka fara bauta mawa. Ban san ta ya zan yi na roƙe shi ba, ban kuma san ta ina zan fara ba. Abin da kawai na sani shine ina rayawa a zuciyata idan har wannan Ubangiji da iyayenmu suka fara bauta mawa gaskiya ne, to kada ya bar ni ni kaɗai a cikin rayuwata, ya kawo min wanda zai ci gaba da tafi da al'amurana.
Ina cikin wannan hali ne na fara jin ƙaran ciyayi da gudu irin na ceton rai. Hakan ya sa na buɗe idona ina kallon wannan guri in ga menene zai ɓullo ta wannan guri. Ganin yayana da gudu duk ya yi zufa yana gudu da wasu mutane da ban taɓa ganin irinsu ba suna bin shi a baya ya sa na miƙe. Na tsira musu ido, idona ko ƙyaftawa baya yi. Kafin yayana ya ƙaraso kusa da ni, kawai ni ma sai na juya na fara gudu. A haka har yayana ya iso inda nake ya riƙe min hannu muka yi ta gudu. Ban san inda zai kai ni ba, gashi gudun da yake yi ya fi nawa ƙarfi. Wani gurin na faɗi na turguɗe, wani gurin ciyawa ta yanke ni, haka na sha wahala sosai. Har na kai munzalin da numfashina ya fara ɗaukewa. Tun ina gudu yayana ya koma kawai shi ke jana. Lokacin da ƙarfina ya ƙare yayana ya tabbatar da cewa idan ya ci gaba da gudu zan faɗi. A wannan lokacin ne ya tsaya. Yana tsayawa ko na faɗi. Babu abin da nake yi sai neman numfashina. Bakina na buɗe ina kallon sama, ban san me ke faruwa ba. Yayana ya yi ta kai kawo a kaina. Ina kallon shi dishi-dishi, kamar shi kuma kamar ba shi ba. Muna cikin wannan hali wani tsoho ya zo ya gan mu. Da sauri ya ciro gorar da ke rataye a kafaɗar shi, ya kwance ɗankwalin da ke kaina, ya jiƙa shi da ruwan da ke cikin wannan goran. Idan na sha ƙirjina, sannan ya dinga ɗiban ruwan a hannun shi yana zuba min a cikin bakina.
Yana yayyafa min ruwa a fuskata. Ji ne kawai kamar na farka daga bacci. Haka wannan tsohon ya ɗauke ni ya jingina a jikin wata bishiya. Yayana ya tsaya yana kallon shi, ya rasa me zai mai saboda godiya. Kawai sai dai yayana ya kama shi ya rungume yana kuka. Da ƙyar wannan tsohon ya ɓare yayana a jikin shi, saboda tsohon ba shi da wani buri wanda ya wuce ya tambaye mu daga ina muke kuma ina za mu. Hakan ya sa yayana ya fahimci halin da tsohon ke ciki. Fahimtar da yayana ya yi wannan tsohon yana buƙatar sanin su waye mu kuma daga ina muke, ya sa yayana ya fara mai bayanin matsalar mu tun kafin ya tambaye mu. Tun da safe suke bin mu, sun kashe kowa na garinmu har da babanmu, saboda na gansa shi ne mu ma suka biyo mu. Yaro, to ka san su ne? Ni ma ban san su ba, ban san kuma daga ina suke ba. To ka yi haƙuri, ka ga yanzu dare ya fara yi, kamo hannun ƙanwarka mu tafi. Maganar da yayana da wannan tsoho suka yi ya tabbatar min da cewa na rasa iyayena. Jikina ya riga ya mutu. A haka yayana ya kama hannuna na miƙe, bin su kawai nake, ban san inda za mu je ba. Wannan tsoho yana tafiya, yayana na bin shi a baya riƙe da ni. Na rasa me zan yi. Tunani kawai nake saƙawa kala-kala. A haka muna tafiya, yayana na bin wannan tsoho a baya har muka kai gurin wani tsohon gida. Wannan tsoho ya shiga muka bi shi a baya. Lokacin da muka shiga sai ya nuna mana guri muka zauna. Ya shiga wani ɗaki ya ɗauko mana abinci muka ci. Ganin dare ya riga ya fara yi sai ya nuna mana wani ɗaki ya ce mu shiga mu kwanta. Shi ma ya shiga ɗakin da ke kusa da shi. Mun shiga da sunan mai bacci, amma daga ni har yayana haka muka kwana a zaune. Tunani kawai nake saƙa ma zuciyata kala-kala, wanda daga wannan lokacin zuwa lokacin da gari ya waye ban san kala nawa ne ba. Bayan gari ya waye wannan tsoho ya zo ya same mu a zazzaune. Sai yake tambayan yayana, har kun tashi ne? Daga ni har yayana ba mu iya ce mai komai ba. Ya ɗauko abinci ya ba mu muka ci. Muna cikin cin wannan abincin ne ya ce mana yana zuwa ya fita. Har muka gama cin abinci har rana ta fara yi ba mu ga wannan tsohon ya dawo ba, sai yayana ya fita domin ya duba. Yayana bai jima da fita ba sai na ga ya dawo da sauri ya riƙe hannuna ya ja ni za mu fita. Sai na tsaya ina kallon ikon Allah, kuma ina za mu je? Ya ja ni da sauri yana zuwa sai ya nuna min wani guri. Yana nuna min gurin sai na leƙa. Rafi ne a gurin mai girman da ba za ka taɓa iya ganin ƙarshen shi ba. Lokacin tsohon kuma ya nuna mana ɗaki akan mu shiga mu kwanta. Mu ma ɗaki muka ga ya shiga ba cikin rafi ba. Kuma ko da gari ya waye daga gurin muka ga ya fito. Yayana dai bai ce min komai ba, haka ya ja ni ya riƙe hannuna muka ci gaba da tafiya. A haka ni da yayana muna tafiya ba mu san inda za mu je ba sai muka ji ruwa ya fara saukowa. Muka rasa inda za mu fake. Yayana ya riƙe hannuna muka je gindin wata bishiya muka fake. Aka yi ta ruwan nan har aka ɗau wani lokaci mai tsawo. Bayan ruwan ya lafa ne sai yayana ya riƙe hannuna muka fita. Muna cikin tafiya sai muka je bakin wani kogi. Bayan mun je bakin wannan kogin ne sai muka ga wani kifi na wasa. Tsallen da ya ne ya watso mana ruwa ya tabbatar mana da cewa shi ne wannan kifin wanda muka yi wasa da shi na ƙarshe. Hakan ya sa muke ta kallon shi a hankali yana wasa muna kallon shi, yana jan mu a hankali a hankali. Idan muka je wani guri ya tsaya ya ta wasa muna kallon wannan kifi. Idan muka je wani guri sai muga kifin ya tsaya sai ya ta wasa muna kallon shi. Can kuma sai muga ya ci gaba da tafiya. A haka yana tafiya muna bin shi, yana tafiya muna bin shi har ya kai mu gurin da muka tabbatar da cewa nan ne gurin da babanmu ke kawo mu muke wasa. Hakan ya sa da ni da yayana muka kalli juna sai muka tabbatar da cewa wannan kifin fa ashe taimakon mu yayi. Muka yi murna sosai da taimakon da wannan kifi ya mana na kawo mu gurin da muka saba wasa da babanmu. Hakan ya sa yayana ya riƙe hannuna ya ja ni da sauri muka fara tafiya domin komawa cikin garinmu. A haka muna tafiya muna bin duk wata hanya da muka san babanmu yana bi idan zai kawo mu ko idan zai koma da mu gida. Muna tafiya a hankali, a hankali, a hankali har muka isa garinmu. Zuwa muka yi muka tadda garinmu ba kowa ba kuma komai. Babu wata dabba ko ƙwara ɗaya. Wasu gidajen an rushe, wasu an ƙona. Muna tafiya a hankali muna ganin duk abubuwan da ke cikin garinmu, da wanda ya lalace da wanda yake da saura bai lalace ba. Hayaƙi ne kawai ke tashi kamar wanda gaba ɗaya garin gobara ta ci.
Jama'ar garinmu ne a kwakkwance sun mutu, wasu soka musu wuƙa aka yi, wasu kuma rataye su aka yi a jikin bishiya, wasu kuma ƙona su aka yi. Haka yayana ya riƙe hannuna muka dinga ratsawa har muka kai gaɓar gidanmu. Kamar da yayana ba zai shiga ba, sai yayana ya ja hannuna muka shiga. An faffasa duk wani abu da ke cikin gidanmu, an lalata komai. Amma dai mu gidanmu ba a ƙona ba, an dai kwashi abin da za a kwasa. Ga dai gidanmu nan ya yi kaca-kaca. Haka yayana ya samu guri ya zauna, ni kuma na zauna kusa da shi.
To masu sauraro, ga dai Ishmal nan ga kuma yayanta nan Kamal. Ya za su yi a garin da babu kowa? Ya za su zauna a gidansa da aka faffasa komai? Ya rayuwarsu kuma ta kasance? Shin za su iya rayuwa su kaɗai? Sannan addu'ar da Ishmal ta yi a kan idan Ubangijin da iyayenta suka fara bauta mawa gaskiya ne, kar ya bar ta ita kaɗai da rayuwarta, ya kawo mata mai ci gaba da al'amuranta. Shin wannan addu'a ta za ta karɓu? Ku biyo mu sati mai zuwa, za ku ji yadda ta kasance.